Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Neman Na Kaina, wanda marubuciya Sajida ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Murjanatu take cewa ki yi shiru haka ki tashi da sauri ki yi wanka. Mu koma wajensu, na san ba kya sallah yau ko? Ki je ki ga mama, ki nuna mata soyayyar da ba ki nuna mata ba a shekarun da kika yi ba ita ba. Ki rungume ta ki ji ɗumin jikinta, Abba kuwa ba zan ce komai a kansa ba. Ko ba komai mahaifinki ne, ina masa fatan shiriya, amma kin ga mama, ina ganin kina ƙara ɓata lokaci ne ba ki je da gudu kin ruƙunƙume ta ba. Nuriya, kin gani ma ba wani sanin kirki na wa mahaifiyata ba. Nakan yi tunanin yaya take, yaya mu'amalarta da kowa take, ni kaɗai. Sai na yi hamdala na gode Allah tunda ya bani wata uwar mai ƙaunata, wacce in ba faɗi aka yi ba, babu wanda zai ce ba ita ta haife ni ba. Ki miƙe ki bar shiririta ‘yar uwata, ki je na tabbata ita ma ba ta cikin nutsuwar zuciya tunda ta ganki a sume. Ai kam ƙwarin gwiwar da ta rasa ne ta samu da ƙarfin jiki ta miƙe ɗin ta shige bayin. Ba ta tsaya wani iya yi wajen wanka ba, ta yi shi da gaggawa shi ma don ta canza abin da ke jikinta ne. Tana fitowa ta ajiye rigar da ta cire da siket a ciki, sannan ta ɗauki abayar da Murjanatu ta ciro mata. Ta saka kafin ta shiga nufar wajen sif da ɗan sauri tana faɗin bara na ɗauko hijabi na. Da mamaki Murjanatu ta ce hijabi kuma? Ga ɗan kwalinta nan fa rigar. Ɗan kwalin ta bi da kallo, ɗan ƙarami da shi kuma shara-shara. A hankali ta girgiza kanta tana tuna maganar tsirara a ranta. Ba ta son abin da zai sake mata kallon wacce za ta lalata tarbiyyar ƙanwarsa. Yana da gaskiya sun shaƙu da Murja sosai ta yadda ɗaya ke kwaikwayar ɗaiɗaikun ɗabi'un ɗayan. Duk da Murjanatu ce mai ɗabi'ar saka ƙananun kaya idan a ciki suke, amma sai ta kiyaye don kar ta sa abin da zai saka da girmansa yana mata maganar da ta fi ɗaya. Hakan na iya zama rashin kunya a wajensa. Tabbas soyayya irin ta uwa daban take, ba ta da algus, soyayya ce mai cike da abubuwan mamaki. Soyayya ce da ba ta da misali. Sam Hassana ba ta yi wani ƙumbiya-ƙumbiya ba, ido take bin yarinyarta da ita. Tambayoyi take mata tana ta faman shafa duk inda idanuwanta ya kai don ta ƙara tabbatuwa da nutsuwa da kwanciyar hankalin ‘yarta kamar yadda idanuwanta ke kallo. Ta yi kuka mai zafi na rayuwar yarinyarta duk da ta san wani abu a ciki. Wani ne baƙonta, amma haka ta dinga tauraro kamar yadda ake zana mata komai a idanuwanta. Ba rayuwarta ta fi ba ta tausayi ba irin ta yarinyarta. Ba rayuwar da ta fi ba ta tausayi irin ta yarinyarta, haka kuma sai ta ji duk duniya ba ta da maƙiyi sama da Lawwali. Dama soyayya da jin ƙai kan zama haka. Haka su ma Nuriya da Husaina rayuwar Hassana ta fi ba su tausayi fiye da komai. Hira suke yi tamkar ba za su daina ba har sai da suka raba dare. Hassana ta tuna da mijinta wanda tuni ya bar Sallahun a gaishe ta zai koma. Don ma ya ƙi yarda ya kwana, ya ce zai je ya kimtsa mata gidan da kayan sana'arta duk a waje. Amma kuma ya tafi cike da tsoron kar dai yanzun ya rasa Hassana, domin a yanzun da ya ƙara ganin gatan da matar tasu take da shi, sai ya sare wa duniyar baki ɗaya, har ma ya ga ganganci irin na yayarsa da mijinta. Ashe abin nasu mai girma suka ɗauko haka? Shi kam ya tabbata ta yayarsa ta ƙare, domin yana ganin lokacin da ta so tsugunnawa don ta ba kan giwa haƙuri inda ya cakume ta ya watsa ta a bayan motarsu ta sojoji wa 'yan sanda inda za a miƙa ta. Allah ya taimake su ba su aikata kisan ba, da ya tabbata a filin Allah hukuncin da Musulunci ya zo da shi zai hau kansu. Ya san waye kan giwa farin sani ba ɓoyayyen sani ba, kuma yana girmama irin yadda ya ga damuwar matarsa a idanuwansa da fuskarsa. Da ɗan murmushi ta yi amfani da ƙaramar wayar da ke hannunta wacce ita ce wayarta da mijinta ya siya mata. Ta yi kiran lambarsa sosai suka taɓa hira cike da kula da juna. A hankali take dariya a lokacin da ya nuna mata cewar yana tsoron a raba aurensu don ya gane cewa ta fi ƙarfinsa. Rabon su zauna tare ne ya haɗa hanyarsu. Ba ta ce masa komai ba dangane da hakan don ta san zai yi tunanin hakan.
Sai dai za ta fi so ya gane cewa ita a yanzu ai komai na duniya ta gama samunsa. Tunda ta sake haɗuwa da ahalinta da ‘yarta ga kuma shi a gefe. Kuɗin da yake gani a matsayin wani abun da ke iya gittawa a tsakaninsu datti ne a wajenta, ba za ta taɓa manta giyar kuɗi ba a rayuwa. Domin ta wujijjiga dukkan wani farin ciki nata. Ta tsorata da kuɗi, da ba don Allah ya nuna mata a cikin talakawan ma akwai na arziki ba ta hanyar haɗa ta da shi ya zamto farin cikinta, da bata san wane tunani zai zauna a ranta dangane da maganar nan da ake faɗa cewa akwai na kirki a cikin mutane. Ta taɓa jin ana neman ciwa suturar da ke jikinta mutunci. Sai yau, shi kenan yanzu an kai matsayin da ta da yanayin suturar jikinta an gane kai talaka ne, sai a nemi wulaƙanta ka. Rai ɓace ta juya ta nufi wajen da ta tabbata a ciki mai wajen yake. Haka kuma biyu na biye da ita da sauri don ba tana tunanin a tunzure haka ba. Da ƙarfi ta buɗe wajen sannan ta kutsa kanta da sallamar da ta zamto tarbiyyar bakinta, sannan ta shiga baza ido don ta ga abin da ta shigo nema, wato mai wajen. A hankali ya ɗago limsassun idanuwansa ya sauke saman kanta da yaranta. Wayar da yake yi bai katse ba, haka kuma bai daina kallon ta ba. Da haushi-haushi ta sake ƙure shi da kallon raini irin na 'ya'yan masu kuɗi sannan ta ce, "Boy, I want to talk to your father, the owner of this company." Kallon da yake mata da kuma ɗan waiwaiga hagu da damansa ya saka ta bi ita ma da kallo, sai ta sake dubansa ta shiga tunanin to ko kurma ne? Da wani ɓacin ran ta buɗe baki ta ce, Da haka suka gama wayarsu sannan ta koma wajen ‘yar uwarta da ‘yarta wacce ta kasa daina kallonta. Mamakinta wai ita ta haifi ‘yar nan? Ko da yake ai kyau kam Lawali yana da shi har da na tsoro. Kyau ne da shi mahaukacin kyau kamar shi ya zana kansa bawan Allah. Sai dai kuma babu hali, sam ba hali. Ba ma kamar gashinta, gashinta na ba ta mamaki. Uwa uba ta ɗauko ƙirar Husaina, sai kuma ta ɗauko tafiyar Hassana. Tafiya ta hankali irin kana tafe kamar ana zana maka inda za ka ɗora ƙafafuwanka. Jikinka na amsawa. Sanyin idanuwanta wajen motsawa kaɗai abin kallo ne. Tunda tana naƙo a tsakiyarsu ya zamto idan ta juya ta rungumi wannan tana riƙe da hijab ɗin wannan. A haka har barci ya ɗauke ta tamkar 'yar bebi. Da ƙyar suka iya yin shiru suka rintsa, shi ma da ƙyar Hassana ta bar Husainar kwana a wajenta. Sai da Hajiya ta saka baki sannan ta bar ta, a ganinta ga mijinta ta je ɓangaren su mana. Amma fiyar Husaina ta ƙiya. Da wannan 'yan uwan suka kwanta da ƙaunar juna cike da farin cikin da suka jima ba su samu kansu a ciki ba. Ɓangaren Kangiwa kuwa yana komawa ɓangarensa ɗakinsa ya wuce direct ya zauna bakin bed ɗinsa. Yana ɗaura hannayensa a wajen kansa yana yamutsa gashin kansa. A hankali ya miƙa hannunsa ya lalubo wayarsa ya shiga wajen message ɗinsa yana duba irin kalaman da Elizabeth ke aiko masa tari-tari. Ganin abubuwan da ke cikin maganganun nata na neman shagaltar da shi ya saka shi goge su ya wurgar da wayar. Sannan ya miƙe ya nufi ciki da nufinsa. Wanda ya bar wa ranshi sani shi shi kaɗai. Washegari, yau kam ba maganar kuka ba ce. Su huɗu ne baki ɗayansu a filin gidan Hajiya Murjanatu. Saman farar ƙasar wajen mai tsafta da tsari mai ɗaukar ido, saman shimfiɗar da 'yan matan da kansu suka yi wacce abubuwa masu laushi suka haɗe, baki ɗayansu suna hirar yaushe gamo. Bayan sun gama ɗan jimamin irin farin cikin da muryar mahaifin Hassana da Husaina ke fitarwa, wanda ya tabbatar musu yau yau za su nemi abin da zai kawo su ƙasar don ganin gudan jininsu.
Gefe ɗaya kuwa, Murjanatu ce da Nuriya sun tanƙwashe ƙafafuwansu. Murjanatu na miƙa mata sauran maganinta ɗaya da ya rage, sai ƙara kumbura fuska take. Ta amsa ta tura shi da sauri ta sha ruwan tana sauke ajiyar zuciya. Hajiya na kallon su ta yi ‘yar dariya tana girgiza kanta. Tana sake buga lambar Kangiwa domin rabonta da magana da shi tun jiya bata ma san inda yake ba. Ta ce, "Takwara, ke ce da ba wani magani yau?" Nuriya ta jiyo tana sake kwakwaɓe fuskarta ta ce, "Hajiya, kina gani har cewa take yi wai sun yi kaɗan. Ya dace in sha da yawa don na miƙe da kyau da kuma wuri. Bayan ita Fenrib idan aka bata ta kama ihun ɗaci ba ta so." Husaina ta ce, "To ku menene a maganin in ba rigima irin taku ba?" Hassana ta yi ɗan dariya tana faɗin, "Kar fa mutum ya manta ta yanda yake shan magani fa."
Husaina ta yi dariyar ita ma daidai lokacin da wayar Auta ta ɗauki kuka. Tana ganin mai kiranta ta ɗaga tana yi wa Nuriya signal da idanuwanta. Suna gama wayar ta kashe tana tunanin ta inda za ta fara nema masa damar zuwa gidan zance. Damuwarta ɗaya ce tak, yayansu. Wajen Hajiya ta ɗan matsa tana faɗin, Hajjaju surukinku ne fa, wai shi so yake yi sai ya fara zuwa zance. Gaba ɗaya wajen ya ɗan ɗauke hayaniyar da ake yi ana kallon ta. Hakan ya sa ta daburce tana faɗin, ba fa ni na Nuriya. Nuriya ta zaro ido tana miƙewa haɗi da tafa hannayenta tana faɗin, inna lillahi baby ni kuma wallahi ni dai ba ruwana. Gaba ɗaya sai ta rikice, ta kalli wannan ta nuna masa ba ita ba fa, ta kalli wancan. Sai kuma lokaci ɗaya ta juya da gudu ɓangaren Hajiya tana jin kamar za ta tashi sama don kunyar abin da Auta ta mata. Da ido suka raka ta sai kuma suka jiyo suka haɗa ido, wato Hajiya da Husaina, da duban da ke nuni kamar wani abu na son taɓa zuciyoyinsu. Ƙarasowar motarsa wajen ta saka Hajiya zuba masa ido da duban da ita kaɗai ta san girman tausayi da ƙaunar jikan nata da ke cikin zuciyarta. A yanayin da ke nuna daga nesa yake sannan a gajiye yake. Ya sauko daga cikin motar, haka kuma fuskarsa babu fara'a ko ɗis a tattare da ita. Ya ƙaraso wajensu yana ƙoƙarin sakin fuskar tasa, kaɗan ya rage tsayinsa sosai yana gaishe da iyayensa da kuma kakarsa. Kafin ya idasa zama a gefen Hajiya lokacin da mai aiki ta ƙaraso da sauri tana ƙoƙarin zuba abin da zai tarbe shi da daɗin rai. Ƙasa-ƙasa ya kalli hannun Auta mai ɗauke da wayarta tana gaishe shi, fuskarta tamkar gonar auduga. Sannan ya cire kansa yana tuna abin da ya faru jiya da tunanin Allah ya sa bata kula da zubewar da ya yi ba, don kam abin kunya ne wannan ai. Sai kuma ya ji wani sashi kaɗan na son sanin ita kuma ina ta tafi sarkin sakarcin ruƙunƙume mutanen. Hajiya sai tambayoyi take masa lafiyarsa, ya ci abinci, ya yi kaza, ya yi kaza. Har dai abin ya ishe shi ya kafe ta da ido ya ƙi ba ta amsa. Hakan ya saka ta yatsuna fuska tana karkace kanta haɗi da hararsa. Dariya Mama Husaina kawai ta yi tana faɗin, son me yake damun ka? Ni ma yau na ga rashin fara'ar ta yi yawa, mene ne? A hankali ya kalli Mama Husaina sai kuma ya samu kansa da sakar mata ɗan murmushi. Yana girgiza kansa a hankali. Mama ta sauke ajiyar zuciya ta fuskance shi sosai ta ce, son dama ina ta so mu yi magana akan wannan azzalumin mutumin. Shin haka za a bar shi kenan ya yi irin zaluncin nan? Gaba ɗaya na kasa jin zan iya yafe wa wannan mutumin. Hajiya ta nuna Nuriya na iya jin ba daɗi, ni kam ba zan iya ƙyale shi ba. Hajiya ta ce, ai kam maganar ƙyale shi ba ta taso ba Husaina. Sai dai abin da ba na so kar ku tozarta shi ko ɗan ‘yarsa. Ku sani haihuwarta ya yi kuma ‘yar halak ce. Hassana ta yi murmushi tana girgiza kanta ta dubi Hajiya sannan ta dubi Kangiwa kafin ta kamo hannun ‘yar uwarta ta ce, ni kam da ni za a bi sai a ƙyale shi. Ai ko yanzu mu muke da riba a kansa, duk yadda ya so ya wulaƙanta mu Allah bai ba shi dama ba. Ga mu Allah ya sake haɗa mu da rai da lafiya da ci gaban rayuwa. To wai me ma za a yi wa Lawali a rama cutar da ya yi? Ai wannan launin azabar da ta dace da shi sai wanda ya halicce shi. Ni fa da za ki ji wani abu da na faɗa miki, da na faɗa miki Maman Auta. Sai nake ji kamar na yi gangamin na yafe masa ko don ni ma Allah ya yafe min wani laifin nawa. A yanzun ba ni da haushinsa sai tabo. Wannan kuma ya riga ya min shi, zan je ƙiyama da shi. Kangiwa ya cire dubansa a kan Hassana ya maidar kan agogon hannunsa bai ce musu komai ba. Hakan ya sa Hajiya sake ƙure shi da kallo. Kar ya yi hali a gaban baƙuwa mana. Ɗan murmushi ya sakar mata ya ƙi cewa komai ɗin. Sake maka masa harara ta yi tana faɗin, yauwa ɗayar maganar kuma. Takwara na nemar wa ‘yar uwarta dama a ba saurayinta dama ya fara zuwa zance. Daga takwarar har mamanta sai da suka kalli bakin Hajiya a tsorace. A tsorace Murjanatu ta ce, kai Hajiya. A daidai lokacin da ya sauke idanuwansa a kan Murjanatun ya mata kallon da ya taɓa mata. Kallon da ya taɓa mata a lokacin da ya kashe fuskarta da mari. A hankali ta ja ta koma jikin mamanta ta lafe tana sake sadda kanta. Shi kuma wani tuƙuƙi da ya tare masa wuya ya kafe ta da ido da ƙyar ya iya faɗin, saurayi kika yi Auta?
Da ƙarfi ta girgiza kanta tana faɗin, ni kuma ba ni ba fa, Nuriya ce ta yi saurayin. Wannan yayan na Mami ƙawata. A hankali ya ringa auna maganar a saman leɓɓansa har ya gama gane fassararta a yarensa kafin ya kuma kafe matan kaf ɗinsu. Kafin ya kuma kafe matan kaf ɗinsu da ido. Kansa ya girgiza yana gyara zamansa ya ce, kina ji na, idan na kuma jin magana makamanciyar wannan shirmen sai na zane muku jiki daga ke har ita Nuriyar a gidan nan. Ba na son shiririta da shirmen banza. Kin fahimta? Da sauri take gyaɗa kanta don amsa shi, sai dai bata gama ba Hajiya ta katse hakan ta hanyar faɗin, ban gane me kake nufi ba mai gida. Ban gane kar ka kuma jin maganar ba. Wane irin shiririta? To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.